Fa Baba Bola Ahmed ya ce a sanar da 'yan arewacin Najeriya da cewa fa dokar haraji tana nan dandako, ba abin da zai sa a fasa yin ta. Sannan ya ƙara da cewa fa daɗi yake ci da aka cire tallafin man fetur, kuma bai da na sani ba yanzu, domin ko banza 'yan Najeriya sun koyi tattali da adani. Wanda ba sani ba, Baba Bola Ahmed ya yi media chat da 'yan jaridu jiya, a inda suka yi masa tambayoyi sannan ya ba su ansa live kai tsaye. To a taƙaice dai a cikin wannan media chat ɗin an yi magana akan abubuwa guda biyar. Abu na farko akan dokar canjin haraji.
That reform is here to stay. If we cannot just continue to do what we were doing yesterday.
Kamar kuka ya ce tax reform is here to stay, ma'ana babu gudu ba ja da baya sai an aiwatar da canjin haraji. Sannan ya ƙara cewa Najeriya ba ta ci gaba da tafiya a haka ba, dole sai an canja tsarin haraji a Najeriya. Sai kuma abu na biyu, ya yi magana akan cire tallafin man fetur.
It's not negative to learn to manage. You learn to control your electricity bill, switch off the light, let learn to manage.
Kamar kuka ya ce ba abu ne mara kyau ba 'yan Najeriya ku koyi maneji. Ku dinga kashe wuta in za ku kwanta. Har ya bada misali da abokinsa da ke cewa da abokinsa yana da Rolls Royce, amma da aka tallafi fa ya koma amfani da Honda, wanda abu ne mai kyau ku koyi tattali. Sannan na uku, ya yi magana akan bashin da ake bin Najeriya. Ana sa ran za a gama biyan bashin, sannan kuma ya ce fa in dai aka ci gaba da haka Najeriya fa za ta ci gaba da faɗawa baya. Ya zama dole a daina biyan bashin Najeriya, 'yan Najeriya su shiga cikin mawuyacin hali. Na huɗu, Baba Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan matsalar rashin tsaro, a inda ya ce matsalar rashin tsaro fa ta ragu tun bayan da ya hau mulki. Kada na cika ku da surutu, ba na kunna muku cikakken bidiyon ku ji da kunnen ku.
Monopoly, no oligopoly. You have a free market economy flowing. And people are learning management. My friend used to have about, he bragged to me he has a five Rolls Royce. He brought a nice Jeep here. The other day, I saw him in his Honda Accord. Oh, he said, why? He said, that's where you put me. I said, I didn't put you there. He said, that is the cost of fuel prices. He could no longer maintain five limo type of vehicles. It's not negative to learn to manage. You learn to control your electricity bill, switch off the light, let learn to manage.
Babu abin tambaya a Nijar, shin me ra'ayinku dangane da furucin Baba Bola Ahmed Tinubu yayi? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.